Su a guri na su zancen banza ne. Zancen ƙarya in dai kai musu su daidai ne.
Ina ta magana, ina ta magana.
Lafiya?
Lafiya lau, ya kike a gida?
Lafiya ƙalau.
Wato tun jiya da na ga giftawarki, kawai sai na ji na kamu da sanki.
So kuma?
To in ba so ba me zai sa in biyo ki tun daga can ina ta binki? Ai so ne zai sa na biyo ki.
To.
Ke yanzu waye zai ganki a haka ba zai kula ki ba? Ai babu.
To yanzu ya za a yi? Ni dai ina sauri ne, kaga ina
Eh to shikenan, in ba damuwa ki bani namban wayanki mana. Ya so sai mu yi waya ko? Yawwa. To shikenan, sai kin ji kira. Na gode.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne. Zancen daidai su a guri na su zancen banza ne. Zancen
Mama ya ce fa sai gobe.
To amma ina fatan kin karɓo wayanki daga caji.
Wallahi mama, ni fa waya na fa akwai caji. Kin san bai isa abin da ya sa ba kunna waya ba? Ma'azam ne fa zai zo. Kuma kin ga idan na kunna waya ta kar aje a samu matsala, shi yasa ta kawai ban kunna waya ta ba.
To ai kuma Suleiman ɗin ya zo ya tafi, ya ce kuma daga can ne zai siyo miki kayan aure.
Tab ɗin. To ai ni kuma nan kan zaɗi shi yasa ban kunna wayar ba.
To kenan abin ya zama yaudara.
Yaudara kuma mama? A'a.
To gaskiya ki bi a hankali saboda kar abin nan ya zo ya fi ƙarfin mu, kin san yana iya warwarewa.
Ai da mun kina ji mama, komai a hankali zan bi, kuma a ɓoye za a yi wannan haɗuwa da Ma'azam, dan shi ma akwai abin da nake nema a gurin shi. Ba na son in rasa. Wallahi.
To shikenan.
Ni dai insha Allah zan je ma yanzu in kunna wayata saboda ina son zan yi mashi Suleiman ɗin list ɗin abin da zai siya min. Ina son atamfa 17, lace 8, materials 7. Sauran kuma duk abin da ya ga zai saka min sai saka min ko.
To shikenan, ai ko a haka ma ya tsaya ai yayi.
Mama ke da ke da kina sa harka kashe kuɗi.
To ke ya kika gani? Aikin nan naki ba zai tashi a banza ba. Ya ɗaya kwalli ai sai bikin ki ya fi kowa insha Allahu a cikin garin nan.
Shi ba kuma biki ga da ke ga nuna min kuɗi ba. Na fuskanci shi ba ɗan ƙarya ne da bala'in sa kashe kuɗi.
Gaskiya ke. Kin ga aikin nan naki ba zai tashi a banza. Gaskiya kam.
Tashi zan yi ce ɗauki wayana in kunna kawai kira shi.
To shikenan.
Duk abin da muka da shi sai in gaya miki.
In kai ɗan ƙarya ne ga ƙarshen labarin. ‘Yan ƙarya, ‘yan ƙarya, ‘yan ƙarya.
Kai. Yanzu wannan network ɗin da abinci ne mutum sai dai ya haƙura ya kwana da yunwa? Wannan na irin abinci.
Wai Aisha, zirga-zirgar me ke kina ta surutu ke
Lahi mama, tun ɗazu nake ƙoƙarin neman Suleiman, network ya hana ni.
To sai ki bari sai dare. Lokacin kowa ya sauka daga kan network sai ki kira shi.
To shikenan, sai dai hakan.
To ashi ma kamata yayi. Idan tunda ya san yana da wahalar samu a waya, kamata shi ma ya neme ki.
Wallahi ku kin ga ni in dai zan kira shi ba na samun shi, amma shi in dai zai kira ni sai kiga da nan ya same ni.
Ma shikenan, sai dai a bari sai daren.
To shikenan, ba matsala. Ba matsala.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne.
Bari in koma ciki. To.
Zancen daidai su a guri na su zancen banza ne. Zancen ƙarya in dai kai musu su.
Yawa ƙawata.
Ya aka yi ne?
Kin kira shi kuwa?
Yanzu fitar da zan yi ba ko zuwa zan yi in je in siyo kati in kira ki. In baki labari an samu namban nan, wani gaye na samu ya ban nan babba da kira in gaya miki. Kuma ni har yanzu ban sa kati ban tana in kira shi.
A gaskiya bai kamata ba, ga waya na ki kira shi.
Zuli, ya na ga an sa suwiti.
Shi ne fa wanda nake baki labarin sa. Na gamu da shi yake cewa in nuna mai gidanmu, na ce wallahi sam ba zai yiwu ba.
Ba ki sai da za a yi?
A'a.
Kadda ki saki ki nuna mishi kin san ni. A bar shi a haka har sai mun ja shi a ƙasa tukunna sai ya gane kuran shi. Bari na kira shi.
Gaskiya dai. Kira shi.
Wallahi ko bari in kira shi to. La kuma ki juya a kashe.
A kashe kuma?
Wallahi. To kun bari sai an jima ma kira shi. Zo mu shiga gida.
To shi gaskiya dai bari zuwa.
Mu shiga gida kawai da an jima an kira shi.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne.
Wai Aisha, me kuke shiryawa a duniyar nan haka?
Mama, wani saurayi ne. Adam. Kin gane ni tun farko gurin ta ya fara zuwa, to sai ta ƙi ta kai shi gidansu wai saboda tunanin ta ɗan yaudara ne. Ni kuma sai yake zuwa gurina. To shine fa take da damuwarta.
To kuma Aisha, ya kike gani haka? Ya kenan?
Sai muka kawai a zuba mishi ido, idan gurin ta yake zuwa to ɗan yaudara ne, idan kuma gurina ni kaɗai yake zuwa to ba ɗan yaudara ba ne ba.
Haka ne. Amma kisa Aisha, zuwa nan gaba akwai rigima tsakanin ke da ita.
Taɓa rigima? To ai mama ita ta jawo kanta.
Ni zan tsaya in yi bi babu ne tunda har na gane ba ɗan yaudara ba ne ba, ni ina ruwana. Ki ci gaba da zuwa guri na, idan ta kai ma har mai aure. Kin ga ya zama kenan ba ɗan yaudara ba, ita ta yi wa kanta. Ni wallahi ba zan zauna in yi bi babu ba.
To ke dama Aisha in banda abin ki ina amfanin biyu babu.
Kuma yanzu ma mama ita take mishi waya, shi ba ko waya ma baya mata. Ba ma ya shiga sabgar ta kwata kwata.
To kenan kin ga shi ita take mishi shishigi kenan.
To dai abin da ta kenan ya faɗa, kuma kin sani ba zai min ƙarya ba.
To shi kenan. Allah ya sanya alheri a cikin al'amarin.
Mama, ga afkin addu'a da an yi abu sai ki ce Allah ya sa mu dace.
Aisha kenan. Don ban miki addu'a ba zan ma wake gare ni. Ke kenan fa ke ƙwaya ɗaya.
Mama ta ta kaina.
Aisha kenan.
Eh, na kifin. Mota kuma na. Bari ina zuwa da zan kira ka. Sai abin sai na ɗauki calculator. Ah, Zaituna, me yake damun ki? Na ganki a wani irin yanayi na daban. Me ya faru?
Ba abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau.
Zaituna, lafiyan ki ƙalau? To ko dai baki da kuɗi ne? A'a, ko wani ne ya ɓata miki rai? Kin san fa ban son in ga ranki a ɓace Zaituna. Me yake faruwa?
Yaya, su waye ne danginmu?
Eh?
Ya kamata in san su waye dangin ma'aifiyata da kuma ma'aifina.
Zaituna, me kuma ya kawo wannan magana? Ana zaune lafiya. Shin wani abu ne kika nema kika rasa ko a'a wani abu ne da yayu suke yi wa ƙanwarsu wanda ba ma miki? Ko fushin ki fa ba ma so mu gani Zaituna. Me ka wannan magana kuma?
Yaya, duk na sani. Amma ya kamata in san su waye ne dangin mahaifina da kuma mahaifiyata. Ka gani mace ce. Ko na tashi yin aure su ne za su rufa min asiri.
Zaituna tsaya Zaituna. In banda abinki ko aure ne kika tashi yi akwai wani abu da zaki nema ne ki rasa a gurin auren muna raye?
Yaya, akwai.
Menene shi?
Dangi. Yaya, ka faɗa min inda suke. Ko ni ce ba ni da su. Ko tsinto ni aka yi yaya, ka faɗa mu.
Zaituna, banda abinki me ka wannan maganan kuma? To yo to ko shege ne wanda aka haifa ba uba ai yana da yan uwa dole, kuma ko da tsintar mutum aka yi ai dole akwai dole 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 dai akwai yan na jini ne nashi ai ko me ka wannan maganan?
To yaya, ka faɗa min su waye ne su? Kuma suna ina?
Ɗakin duhu, ɗakin duhu.
Kina jina? Ki kwantar da hankalinki. Babu damuwa, nan ba da jimawa ba za a sanar da ke insha Allah. Kin ji ko? Tashi ki je.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne. Zancen daidai su a guri nasu zancen banza ne. Zancen ƙarya in dai kai musu su daidai ne. 'Yan ƙarya ne. Haba, 'yan ƙarya.
Aisha, ko wani ko je kin samu Suleiman?
Wallahi ma ban same shi ba, ba iya ƙoƙarin da ban ba. Wajen ganin na same shi a waya ban same shi ba. Ƙarshe ma sai da bacci ya ɗauke ni.
Ko dai wayar tasa ko tana aiki? To ko yadda wayar ne?
To ni ma tunanin da nake kenan, wa ya sani ko wajen tafiye-tafiyen shi ya yadda wayan.
Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so ki je gurin abokin shi. Ki same shi, idan kika same shi sai ki tambaye shi lafiya. Idan kuma da akwai waya a hannun shi in canza layi yayi kin gani ai duk zaki ji sai ki karɓa.
To ba matsala, ai ko sai dai in nemi lambar tashi don kin san ko ban da lambar shi.
Gaskiya kam gara ki je ki ji ko lafiya me ke faruwa.
Wallahi. Kin fasa zuwa gidan bikin?
Haba. Sai ka ce ni ce uwar biki in ɗau ƙafa yanzu tun yanzu in tafi tun safen nan? Ai sai zuwa anjima kuwa.
To ai ni yunwa nake ji ma.
To tashi ki je kicin ki ɗebi abincin ki ci.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ah, mama.
Ne a cikin gida?
Wallahi ni ce mama, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida.
Ya maman?
Tana nan ƙalau kawai, ya aka yi ne na ga kina ɓacin.
Ke dai bari wallahi. Suleiman ne na ta kira shi a waya shi ta ki shiga.
To.
Wallahi ko ni abin ya dame ni. Tun shekaran jiya take kiran shi a waya ko lafiya?
Subhanallahi, to ko dai namban mara kyau ya ɗauka ya baki.
Kai Zuli, ai ko ya sa ai Suleiman ya bar nan ba mare kai a'a.
Ke dai Aisha ai.
Shikenan.
To ya labari?
Wallahi normal ne, ba wani ɗan tsagin. To a hajiya ta na san ba ki rabo da ƴan mata.
Mama tana nan dai. Mama dai tana nan, ni dai tashi kira ka na makaranta za ni daga makaranta na kamo hanya zan tafi.
Tafiya zaki tun yanzu? In je raka ki.
Ki gaida gida.
Ƙawata ba ta rabo da kin zubi amma.
Ƙawata, kin san menene? Abin da yasa na ce miki ki min rakiya. Ba na so mama ta ji me muke tattaunawa a kai.
Ai sai na gane nufin ki, shi isa daga na yi wufi ma na biyo ki. Kun haɗu da mutum ne kuwa?
Wallahi in gaya miki mun yi waya da shi har mun haɗu ma. Na ce zo mu je gidanmu, ya ce wallahi shi ba za shi ba.
Da alamun fa kin ga yana da gaskiya.
Haka ne, amma tun da ya ce ba yanzu zai je gidan na ban ba shi lokaci kawai.
Mu zuba mishi ido kawai mu auna kwakwalwarsa, mu gani?
To Allah ya sa ya faɗa tarkon nan.
A'a, ai shi ba irin kalar waɗancan ba ne ba kuma.
Gaskiya ne, to zan wuce gida.
To shikenan, sai da safe. Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aisha.
Amina.
Aisha, kwana biyu.
Ke ce a gidan namu?
Kwana biyu wallahi na ce bara in shigo mu gaisa.
Ka gaskiya kin kyauta wallahi.
Ya ake ciki, me labari wai?
Kin koyi sa'a ma ba ta na.
Ayya.
Wallahi lafiya kalau, ki ga miki in baki labari na yi wani sabon saurayi, kika yadda yake so na.
So, ki ce kin yi sabon kamu.
Ke dai bari.
Ki kamar ni ne fa kwanaki na haɗu da wani a hanya. Na yi sabon wani saurayi, kin ga yadda ke bala'i sona.
Dan Allah.
Bari abun ba a cewa komai. Zulai fa kwana biyu.
Wallahi Zulai kuma tana zuwa, kinga ko jiya ma ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Wallahi.
To, tunda Umma ba ta nan bara in tafi.
A tafiya zaki?
Bara kawai in wuce.
To ki tsaya in ɗauko mayafi na in raka. Kin gashi na dama a nan ban daɗe da ajiyewa ba. Ka ji ki da gaggawa kin fice. Ke matsala da kira ma in kin zo gidan mutane ba kya daɗewa kwata-kwatan ki wallahi.
To in ban da abinki, Umma fa tana jira na zan je in mata aiki.
To shi ke da sai
Yawwa ƙawata, na manta ban gaya miki ba.
ya.
Na gamu da Adam. Kin san me ya ce mun? Tun da ni abin da yake nema a gurina bai samu ba, ya nema a gurin ki ya samu.
Wallahi tallahi ƙarya yake yi. Haka ya gaya miki?
Wallahi abin da ya gaya min.
To ki bar ni da shi, zai zo ya same ni har ƙofar gidan nan, kuma wallahi ni na san abin da zan yi mishi.
Wallahi ni dai abin da nake so da ke, idan ya zo ki yayyaga shi ki masa rashin mutunci.
Tab ɗin lalle zule, to ke hakka gaya min ya gawa, ai ni kin san ni wallahi wallahi rashin mutunci gaba na bashi ba baya ba.
Na san ki ba baya bace.
Ki bar ni da shi kawai.
Gaskiya ne. To shikenan, ni zan wuce sai an jima.
Na gode, ki da gida, ki da Umma.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne.
To za ta ji.
Zancen daidai su a guri nasu zancen banza ne.
Salamu alaikum.
Alo alaikum salam.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Amina ce haka?
Eh, a gida.
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau. Dama na ce na ɗan fito ne, na ce bara in zo in gaishe ku.
Ke ne haka?
Wallahi. Jiya ma ai na zo, Aisha bata faɗa miki ba?
Sai iya Aisha ina ganin wallahi ta manta ne bata gaya ba. Kin san ta da shiriri.
Ayya, aiko na zo jiya. Yanzu ma na ce bara in zo, bata nan ne?
Ta fita in gaya miki tun ɗazu na aike ta gidan kawunta. Bata riga ta dawo ba.
Ayya, to bara in tafi. In ta zo a ce mata na zo.
Tun yanzu? To tun yanzu zaki tafi ba za ki jira ta ba?
Bara kawai in tafi, ni ma an aike ni ne na ce bari in zo in gaishe ku.
To ki gaida gida.
To yayi, sai an jima.
Ki gaida maman naki.
A ce ko da yaushe mutum ba shi da Allah sarki. Bai Allah sani dai. Ya haƙuri fa na tare miki hanya, ni din ne na taho a fusace, kuma sai na ga ke ma kamar a fusacen kike.
Ani ina cikin damuwa amma na san ba za ka iya maganin damuwata ba.
Allah, to amma ni tun yadda Allah ya halicce ni da zance, me zai hana mu kulla alaka da ke? Mu rinka zance ni da ke har Allah ya sa wannan din naki yaye, ni ma na iyaye.
Wato kenan kana so ka gaya min ka yi rashin soyayya ne shine kake so ka maye gurbinta da ni ko?
Kusan hakan dai, amma duk wannan ba shine ba an ana cin ɓaure ba to.
To yanzu ya kake so a yi?
Shikenan, nan ba ta zan baki in kika samu lokaci ki kira ni, saboda ni ka in kira ki in takura miki. Ni a duniya ba na son in takura dan adam. Ni da kika gani na unguwanmu kadimul umma ake ce mu.
To shikenan gashi ba. Abin nashi.
Ya 070 0 0 36 37 22.
Ba ta yawa ba?
A bata yau ai 0 0 0 ce.
To shikenan.
Yawwa, na gode, na gode fa.
Na gode.
Sai na ji ki. Invisible very much. A'a. Alkura ide fire no feeling cool. Black people toto is go there. I am not inviting everybody people in the world. Ni kai. Ha, za a yare ne aure. Alkura.
‘Yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne. In kai ɗan ƙarya ne, ga ƙarshen labarin. ‘Yan ƙarya.
Aisha, kin dawo?
Mama, gashi har na yi mari muka fita saurayi.
Saurayi kuma, Aisha?
Eh.
Mu da muke gaba ƙura baya ƙura sai yaƙi. Idan wancan ya zo da maganan shi fa?
Ke dai mama, kawai ki zuba ido ki sha kallo. Idan har ya zo shi wannan din, ba zan rasa abin da zan gaya mishi ba. Idan kuma bai zo ba shikenan. Ana ba na janyo shi ba.
Haka ne, ni ma kuma ina bayan ki.
Wallahi ku ai gaya ne mama ya haɗu.
Ki ce yana da ƙumban susa.
Wallahi kuma na ga da ganin alama za a tsige.
Dama ni kin san ni bana son harkan karanta, bana son ƙinƙihun ƙyaƙya.
Mama, wannan karin magana kuma fa.
Namu ne na manya.
To ai shikenan, Allah ya sa mu dace.
‘Yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne. In kai ɗan ƙarya ne, ga ƙarshen labarin. ‘Yan ƙarya, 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 ‘yan ƙarya.
Mama, yau kin ga Adam zai zo, dan ya kamata ya shigo ku gaisa saboda kar a maimaita abin da aka yi a baya.
Na'am, Aisha. Haka ne. To dama abin da nake so ni ma in gaya miki. To abin da yasa ban miki maganan ba, gani ne kar mu kore shi.
A'a, ai so nake yau idan ya shigo ki mai tambaya ciki da bai. Mama, na san halin ki ba wasa.
Insha Allah zan mishi, ki bani da shi.
To ai shikenan.
Ai tashi lafiya, shigo ya same ni.
Amin dai mama na. An cika shigo.
Alhamdulillah.
Ita kaɗai ce.
Yawwa, haka nake ai, aka ce su da yawa ɗina ne. Sai in shiga tana Allah ya ban nasara ibani dama. To mama, dama zuwa ne akan maganar Aisha. Saboda ita mace duk inda take mutuncinta, darajar ta, kimar ta, to gidansu.
Gaskiya.
Na ga babu abin da ya dace in yi illa in zo in same ku in ji a shin an wa Aisha miji ne ko ba a yi mata miji ba, an ba da ita ko kuma dai har yanzu tana cikin layin da in Allah ya sa da rabo zan iya mallakar ta.
Haka ne. To a gaskiya ba mi ma Aisha miji ba. Kuma ka san mace allura cikin ruwa ne, mai rabo yake ɗauka.
Wannan gaskiya ne.
Sai wanda Allah ya nufa za su sasanta kansu kaman kai ɗin nan.
To dama ni babban burina idan Allah ya sa na ji wannan zancen daga gare ki na ba wa Aisha miji ba, to babu burin da nake da shi da ya wuce a ce bikin nan ba na so ya wuce wata 2 ko wata 3. Yayi nisa kenan. So nake a yi abin da wuri kuma a ƙare shi da wuri. Insha Allah.
Na gode, haɗa wani
Godiya ne. A haɓa kuma ai an riga an zama ɗaya. Ai tunda kika zama maman Aisha mama na ce.
Wai, shi wancan duk zuwan da yake sai zancen banza. Bai taɓa bani ko 500 ba, ga wannan har 2000. Lallai za a je da shi. Ai dole ne ma ta aure shi.
A Allah sarki, wannan babu yarinya ne da ta san waye ne, da ta san really fuskata. Shigar nan ma da na yi ko ta samu a shana ta kyannan wuta, amma yadda ta yadda da ni ɗin zan ba ta mamaki. Ni fa da hukumar kare hakkin mata ta duniya za ta gano ni. Bankare na za a yi haka a kafan kusa, a kafan kusa, a cinna wuta sai an ji mai Nana hanta ta dai ta gasu. Alƙur'an.
‘Yan ƙarya ne, haba, ‘yan ƙarya ne.
Dafe kar yarinya na ta
Daga ina ke? Na ce daga ina ke? Zo nan. Ke wato saboda na hana ki tsayawa da saurayi ne shine kike satan jiki ki fita ki je ku haɗu da shi kenan ko? Ba tare da na sani ba. To bari ki ji. Ba sai kin gan shi ba tukuna, ballantana ki rinka zuwa gurin shi. To bari in sa a batar da shi. Idan aka batar da shi sai in ga ta yaya za a yi ku rinka haɗuwa.
Don Allah don Annabi yaya. Kar ka batar min da shi, ina son shi.
Kina son shi?
Ka mare ni.
Ɗakin duhu.
Na dawo Allah sa ka nuna za ka tare mun hanya nuna ma. Yaushe a gari haka?
Wa ya sani?
Tunda a yanayin fuskar da ki da nai, a in kina da sako ne ko wata kalma da zaki faɗa wadda zan iya riƙe in je in faɗa wadda dalilin ta isa ne muke bara'a, to talk to me. You are talking, I am ready.
Ko wace ce za ta wuce yar iska ne?
A wannan yayi zafi. Me i zafi haka? Ba ke ba garwashi ba ki ƙone. Ai ko in dai da haka ne, ke ma sunan da ida ce a kira ki da shi yar iska.
Sai dai in kai ne ɗan iska.
Allah ya taimake ki, ni babata ta hana ni rigima, ta yi min iyaka da mata akan in dunkula hannuna in naushi mace ko in mata takun bahagon sanin kurna, amma ba dan haka ba in wani ne mugun duka zai miki.
Yanzu ma za ka iya duka na mana, bismillah.
A ina wuce, Allah ba mu sa'a.
Ko kai ka wuce ka bani hanya, kai ka isa in baka hanya?
Ana son ai mun sharri. Ana son ai mun sharri.
Ka isa waye kai?
Sarkin Kano sa a yankin hukuncin shekara 25 a gidan yari. To ta Allah ba taki ba. Ko ma me zaki ki ƙaraci bala'in ki ni ɗin nan. Ke ni ba ƙaho sai busa rugum sai lami da murga margan dutse ga gari yaro turawa. Ni guga ba ni tsoron rami. Duk zurfin rami ni guga ne ba na tsoron ramin. Wai za ki wannan haka kurin a ce na yi miki wani abu a kama ni a kai ni gidan yari. Allah ya sauwaƙe. Ba zan ma bi inda kika nan din zan yi. Dama gida zan ba zan ma koma ba.
‘Yan ƙarya ne, haba.
Amma mai na kwana. An tashi lafiya.
Lafiya lau Zulai. Lafiya ƙalau.
Ina Aisha ne?
Wallahi Aisha tun ɗazu ta fita, ni kaina ban san inda ta je ba.
To dama wallahi mama wata magana na zo da ita. Amma tunda ban same ta ba zan gaya miki.
To shikenan.
Gaskiya wannan saurayin nata da yake zuwa gurin ta Adam, gaskiya bai kamata ba dan ɗan iska ne.
To
Ni ya fara cewa yana so, na ce ba na son shi, shine yanzu ya dawo kanta.
gaskiya sai na ji daɗin wannan maganin naki. Saboda amfanin zaman tare kenan. Idan ka ga ɗan uwanka yana neman kaucewa, ka zo ka gaya ma na gaba da shi saboda a tsawatar mishi. Na ji daɗin haka.
Haka ne. To shikenan mama, ni zan koma kya gaya mata.
To shikenan, idan kin je ki gaida maman naku, kin ji?
‘Yan ƙarya ne, haba.
Za ta ji.
‘Yan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ita ƙarya ko ta yi daɗi to ai ƙarya ce. Mai ƙarya a wurin mata
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Aisha, kin dawo?
Na?
Kun haɗu da Zulai?
An gidan ta? Wallahi to ban maganta ba.
Nan gidan ta zo. Wai take ta faman zakalkala, take cewa wai in raba ki da Adam, wai zai lalata ki.
Zulin ce ta faɗi haka? To wallahi tallahi zan je in same ta. Sai na ji da wa suka tsaya suka ƙirƙiri wannan magana.
Ai kar ma ki fara ki same ta da wannan magana. Saboda idan kika yi wannan magana ai fim ya zo ƙarshe. Bari zaki sai an kai ƙarshe sannan ki ga ya za ta yi.
To amma mama, irin wa'annan ƙananan maganganun dan Allah yanzu burge wata ce ta zo tana wani ƙananan maganganu akan wannan al'amarin. Ni fa irin wa'annan ƙananan maganganun ne ba na so.
Ai abin da nake so da ke, kar ki nuna mata cewa da wani abu a ƙasa. Nuna mata zaki yi kawai ake tausayin shi ma ke ji, shi yasa kika kasa mishi rashin mutunci.
To shikenan ba matsala, haka za a yi mama, ya zan yi. Amma gaskiya tana da matsala, kishi ne fa.
Wallahi ki rabu da ita, ai ni a tafin hannuna take. Kallon ta kawai nake yi.
Allah ya shirye ta.
Amin.
Allah kuma ya sa mu dace.
Na ga amarya kan layi.
Ya kike ƙawaliya?
Wala lafiya ƙalau, ya garin ne?
Wallahi lafiya ƙalau. Ki dai bari wani abun bakin ciki na rasa shi a waya gabaki ɗaya.
To.
Wallahi.
Lallai. Kuma layin nashi guda ɗaya ne kawai?
Wallahi layin shi ƙwaya ɗaya ne tak in gaya miki.
Lamarin samarin ne sai a hankali. Ni ma haka fa in gaya miki ina tafiya wani ya ganni wai don Allah bashi namba ta in nuna mai gidanmu.
To sai aka yi me?
Na dai bashi namba gida kuma na ce ba yanzu ba.
Ƙawata ba dama ce ke. Abu za ki na gidan ba ma sai nan gaba?
A to ai sai na ga gudun ruwansa.
To shikenan, Allah ya sa na arziki ne.
Gaskiya to amin dai, to shikenan.
To in dai zan wuce. Na gode a gaida mama.
To ki gaida gida.
‘Yan ƙarya ne, haba. ‘Yan ƙarya ne, wannan ƙarya ne.
Sani da zuwa. Ka sha hanya.
Waɗa alhamdulillah, hanya fa mun sha hanya.
Ya sannan ka.
Alƙuran amma gaskiya Aisha na ji daɗin kiran nan da kika yi min.
To in ban kira ka ba wa zan kira? Ina san zaka ji daɗi ne.
Allah sarki, sai dai wata matsala guda ɗaya.
Ta me fa?
Ya kamata Aisha a ce ki ware min rana ɗaya standard ko biyu wanda idan na zo ba zan haɗu da kowa ba.
To ai ka san mace allura ce a cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka kuma bare ni ɗin nan taka ce.
Allah. Kwaran kwatsa dubu.
Ka baka gajiya da abin dariya dai.
Ba mun ban miki abin dariya ba, wa zan wa? Ai ki sa a ranki na ma same ki. A unguwanmu ɗan bal ne ni, na bal duk ƙofa na ci kofi ya fi 20. Sa a raina na ɗauki.
Lallai kam ba matsala to. Allah ya sa mu dace.
Ko ƴaƴan malamai ko me ko me.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa, yanzu abin da za a yi zuwa zan in tafi. Saboda kin ga bai dace a ce in zo in cika ki da surutu ba, zuwa daidai muna da. I will come back.
To shikenan ba matsala.
Allah sarki.
Baby baby.
Ki gaida mun da umma.
To sai na
Eh, a ce sai na zo. Yafa.
Baby baby.
Hukumar la ajabu. Alquran. Allah ana bugu maza. Yanayi ya sauya. Alquran. Zan kula daɗi.
Wato gaskiya na ji daɗi sosai da irin yadda kike nuna min soyayya, saboda ba wanda zai zo yanzu ya gan mu ya ce ba mu daɗe tare da ke ba.
Haka ne wallahi.
Kin san 'yan matan ne yanzu sai a hankali. Da zarar ka nuna musu gaskiya su kuma ba hakan ne a ransu ba.
Haka ne, ka san wasu wulaƙanci ne kawai da su, ni kuma gaskiya bana haka.
Allah ya sa dai yanda na gani a zahiri zuciyar mu haka take.
Haka ne. Yauwa, ranar mun haɗu da kai. Yanzu kuma gashi mun sake haɗuwa amma baka gaya min sunanka ba, shi yasa ni ma ban gaya ma nawa.
Oh Allah sarki, kin san ni haka nake ni. Duk lokacin da nake kya fuskar nan take gaba ɗaya sai na rikirkice. Sunana ma da ƙyar nake tuna shi. To ni dai sunana Nura.
Ni kuma sunana Amina.
Wow, sunan nan yayi daɗi sosai, Amina. To Amina, kada in zaki da zance da yawa. Ina son nima in ɗan je kasuwa saboda yanayi na rana. Sai dai na sake dawowa.
To yayi, bara in shiga gida.
To na gode Amina.
Mama ya gida?
Lafiya lau jiya.
Mama yanzu dan Allah an kyauta kenan sai dai in ji a gari cewar Aisha za ta yi aure.
Kin san al'amarin na Allah ne. Lokaci guda sai kiga Allah ya yi ikon shi a kai. Shi yasa baki ji ba.
Gaskiya dai hakan bai kamata ba mama.
Wannan maganar ku ce ba zan shiga ba. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je wurin kawun ki kira min shi ki ce ina son ganin shi.
To ni zan koma.
To tun yanzu zaki tafi. Ku je to ina kai.
Ai ya zama dole.
Dole dole. Dole ƴan matan makaranta. Dole ya doliya.
Dai
Yarinya sai tsinanniyar gulma, yarinya ƙarama. Sai wani shige da fice take yi take cewa wai ba a gaya mata auren Aisha ba, kai ka ji sai ka ce wata uwarta. Gayyan na ayya.
Wai in tambaye ki mana dan Allah.
Ina jin ki.
Adam ɗin da nake tunani zaki aura koko na Adam ɗin ne na daban?
Adam da kin magana ya shine dai.
Kwarai.
Ni bari ki ga miki bida fa na yi ci ni ya ci masa mutunci. Ashe in ga miki sai na tausayin shi, ashe ni ne tausaya wa kaina.
Allah sarki. Dalar bai mun baki. Kika tausaya wa kanki ɗauko magana in ka miki maimakon ki gyara mu shine zaki gyara kanki?
Ai ni ban ga abin da ne miki ba.
Cin amana ko?
Cin amana kuma.
Wallahi ba dai cin amana ba, to na bakki da Allah.
La kuma Zuli me zafi aka za ta kai karata babban bango. To amma ko da ma biki kai ba ai canza ne. Ni dai na san ni ke kika yi wa kanki, ni kuma nan.
Dala tafi ki bani guri ki kama hanya ki tafi inda zaki je.
Zuli, Zuli ba kiki ya ƙarya ke ni magana yar bakin ciki ta ga yana so ya ce nake wani iya yi.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga
Zuli, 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 baby, Zuli, baby, Zuli. Ai, ina gaya miki Zuli. Ai, yauhe ne bikin nan ne. Za a ɗebi rawa, za a ɗebo shoki. Alƙur'an sai ne alanta.
Kai dai bari, kai dai bari kawai.
Yawa.
Ai bikin nan to ba lokaci sai Allah ya kawo.
A, wai bai zo ba ne ko bikin ne ko mai auren ne bai zo ba?
Mai auren ne babu.
Alhamdulillah, ai ina son haka. Da ma ni haka nake so. Yanzu kina so ki gaya min cewa da za ki sa mi giya mai hangen nesa, ki duba ni ki auna sikeli na ki gane in zan haye sikirinin.
Duba ka.
Kawai ba sai a ci gaba da ɗora yadda aka tsaya ba.
Gaskiya ne, to ba komai na amince.
To tun da abin ya yanzu ke mu tafi kenan ko?
Wannan ai ya rage na.
To zaɓi ai ya rage.
Yawwa, ta yan gidan gala dole in yi breaking wallahi. Mu je, ai ina ƙaunar ki. Ai ina mugun ƙaunar ki, in Allah ya sa aka yi haɗuwar siga rawar doki.
‘Yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne. In kai ɗan ƙarya ne.
Amina, ina za a je ne haka?
Wallahi Umma ce ta aike ni in siyo mata kayan miya.
To in ba damuwa mu je na raka ki mana ko?
To kai da na ga ka fito zaka je naka sabga?
Haka ne to, amma kuma Usaina in banda abinki uzurinki ai zai iya danna ba wani abu ba ne.
Ni na isa.
Ai kin wuce nan ma wallahi Usaina.
To shikenan, mu tafi.
Ah, su Amina kenan manyan gari. Daga ina kike haka?
Wallahi na ɗan fito na ce bari in zo mu gaisa kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, kun yi wuyar gani.
To ya za a yi?
Gaskiya baki da kirki.
Wallahi abubuwa ne sun yi yawa.
Allah ko?
Wallahi sai a hankali.
Gaskiya ne. Wallahi kin gani ma na fito ne zan je gurin Aisha ƙawata saboda kin san bikin mu ya gabata.
Allah sarki.
Ana ta abu ɗaya dai Allah ya kawo lokaci.
To da su waye ne?
Zan auri Ramos, Musa ita kuma za ta auri Aisha.
Gaskiya na miki murna. To yanzu kin gani kasuwa ma zan je.
A wallahi sai dai ki je ki raka mu kasuwa.
To ba matsala, mu tafi kawai.
Ni ba zan ɗauki wannan renin hankalin. Ni ba zan yadda wannan renin hankalin ba wallahi. Haba. Ina.
Aisha, ke da wa haka? Kin shigo gida ko sallama babu sai faman surutu kike yi.
Wannan saurayin nawa ne Adam ya je ya kwashe zance i gaya ma Zulaihat wai da ba dan Allah yake so da ba, akwai abin da ya gani a jikina kuma wai ya samu. To kin ga wannan magana ai babba ce, ni wallahi ba zan ɗauki wannan magana ba.
To ai wannan magana mai harshen damo ne. Kika sani ko bakar magana yake gaya mu Zulai din?
Wallahi mama, wannan ba makan magana ba ce ba, saboda na san Zulaihat ba za ta taɓa yi min ƙarya ba. Wannan wata irin magana ce, ai magana ta yi ƙarfi da yawa, haba.
To ai sai ki bari ki jira zuwan shi. Idan ya zo miki da zancen batsa sai ki ɗauki mataki a kan shi. Idan kuma kin ji bai miki zancen komai ba sai ki shigo da shi mu gaisa.
Shikenan, amma ni wallahi ni gaskiya ina wannan maganan ta yi tsauri wallahi.
To ai ba a yanke mutum hukunci. Bincike zaki ki tabbatar ma gaskiyar al'amari.
To yanzu kina nufi uzuri zan mata.
Yi mishi uzuri ki ji abin da yake.
‘Yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne. In kai ɗan ƙarya ne.
Aisha, na san zaki magana jiya ban zo ba ko?
Eh to ai dama ina ta jiran ka shine ka ki zuwa.
Ki yi haƙuri, matsala ka samu. Wani abokinmu ne izo bai da lafiya, yanke jiki ifaɗi, muka zata farfaɗiya ce, muka kai shi asibiti, aka ce ba aikin nan ba ne, iskokai ne, muka ɗauko shi muka kawo gurin yan bori, suka ce sai mun je wajen malamai, muka ɗebe shi muka can wajen wannan Umar Sani Fagge. Nan dai Allah ya taimake mu, Umar Sani Fagge i ta karatu, i ta karatu, i ta karatu, ida hayyacinsa da ida hayyacinsa, kin ga babu ɗina can ma sai da mai na ija rabin tanki.
Gaskiya kun yi ƙoƙari, kun yi jihadi.
Kuma wannan lokacin da ake economic, in baka economic ƙasa ma yanzu ta damu da tattalin arziki, bale kai mai ajihu.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin. To ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da kika ga ina yi wani waye saboda ke nake yin sa.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin amin. Kuma da so samu ne saboda su gane cewa na yi zaɓen mata, ai da sai ki zo mu je ki duba shi da za ki iya.
La me zai hana? Ai abin da kake so shi za a yi.
Baby kenan, baby kenan. To yanzu kin ga lokacin sanyi ne, sanyi ake, kuma duk abin da zai taɓa ki ni ba san shi nake ba. Ki shiga gida ki ɗauko hijabi ki saka irin haƙar ɗin nan, ka ki ɗauko baƙi, ki ɗauko irin ko ja ko yalo ko bulu, wanda dai yi miki ki ɗauko ki sa. Ɗauke ki a babur ɗin nan mu je ki duba shi, kin ga za su ji daɗi.
Amma dai to amma fa ban da gudu.
Wa ya aike ni gudu? Na ɗauki sarauniya queen of every mata gaba ɗaya na duniya. Ai ba zan yi gudu ba. Ai a hankali a hankali, eh a hankali tafiya kunkuru zan yi da ke wallahi.
Dan ka je ka kare ni.
Kar ki damu, da ko hijabin. Ki sauri dan Allah. Idan ba da ke ba in sa gaba na ina.
Babu maza kuma ba ‘yan mata kowa goga ne.
Ah, ina same ni gurin babur ɗin in ba ke ba yanzu sa gaba na ina.
Zancen daidai su a guri nasu zancen banza ne. Zancen ƙarya in dai kai musu.
Kin ga abin da nake gaya miki Aisha. Da yanzu kin yi wa kanki, kuma abin da Zule take so sai dai a yi biyu babu, ko ya dawo kanta ko a yi biyu babu.
Wallahi kuma haka ne mama. Allah ne fa ya min gyaɗar dogo dan da yanzu ta sha ni basulla.
To ke ma ban da ke Aisha, ya za a kawo miki magana kawai bi ki bincike ba, kawai sai dai ki yanke hukunci.
To yanzu mama wa ke bincike? Ai yanzu ba kowa ne yake bincike ba. A'a, bincike yanzu.
To za ku ai ta aikata ba daidai ba.
To mu dai Allah ya mana daidai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To amin Aisha.
Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne.
Ka ga mutum ba zai zo same ni a nan ba.
Zancen daidai su a guri nasu zancen banza ne. Zancen ƙarya in daidai musu su
Baby, calm down.
Ah, eh mutumin.
Go down, eh, ƴan ma.
Ango, ango, Allah sarki ango. Ango ka sha abin nan.
Allahu Allahu akbar.
Ai na san kai yanzu lokaci yayi da baka gane kira sai.
Da ta nan, dawo ta nan saboda ba na son wani gadi shiga tsakaninmu da abokina.
Ganda dai kai ba gadin ne in ba dan ka san kuna tambayar mutumin kenan.
Me isa me
Amai ne ta san masa ice to gaskiya gwanda ya fita ije ya zub da shi.
ayo to
Wala amai ba ka san ba jikin ai ya matsa.
dama ya ɗauko madan ne ta zo.
Amarya, amarya, Allah sarki amarya.
Wallahi.
Yusuf, an komo gida lafiya kike ko?
Sai yanzu zaki gane na da gida lafiya ta yin lokaci da yanzu zaki manta da shi. An guka.
To ai ka san sai da uzuri.
Eh, gaskiya ne.
Ya kamata in sa baki a maganar taku saboda I no need talk you talk my wife.
Gaskiya ne. Eh, they talk to you before, get to you others.
Talk me, talk me, talk talk me, talk amma no talk.
Eh, you are not, you are, yeah, well, you are not education, me ma no education.
Me I am educated man.
You are not educated man. You no education, you are in.
Baby, zo mu tafi gida, sanyi nake.
Kai, kin ji daura, yar kin ji daura, kin ji daura.
Allah sarki. Kai zan fa kai akan wannan fa zan fa iya yin.
Ƙarya kake wallahi.
Dan Allah ka zo mu.
Ai kwa, in Allah da ta ci ajalinka.
To, mu je mai ki gida.
‘Yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne, ‘yan ƙarya ne. In kai ɗan ƙarya ne, ga ƙarshen labarin. ‘Yan ƙarya, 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 ‘yan ƙarya. Babu maza kuma ba 'yan mata kowa goga ne. Zancen daidai su a guri